Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
Domin kasancewa tare da ku a cikin shirin, za ku iya aiko da tambayoyinku ko kuma gudunmawa a cikin shirin a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da kuma shafinmu na WhatsApp. Saƙon karta kwana na WhatsApp 09087126715, har ma da layukanmu na waya 02046 02064460954 da kuma 02064460955, sai 02046 02064460956 da kuma 02064460957. Za mu tafi kai tsaye ga masu sauraro, amma kafin sannan, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gano wasu mazajen kuɗaɗe da aka yi habzi da su kimar naira biliyan 9 da miliyan 500, wanda ake zargin cewar an biya su ne domin yin fitan wasu haramtattun kaya, wanda aka biya su zuwa ga wani Mr. Kolade. To amma kuma ya dawo da naira miliyan 50 daga cikin wannan naira biliyan 9 da miliyan 500.
To wannan ya rena mutane.
Ka karɓi kasiran, ka dawo da kalilan.
A to ai ma ki dubi biliyan nawa kika ci?
9 da miliyan 500.
To ai miliyan 50 ko kuɗin ko ladan kuɗin, ni ban taɓa ganin reni irin wannan ba. To ai ni ji ne ma abun ma bai kamata ba, dan ma dai mu ya zo mana a duniyar jaridu ba da ba za mu karanta.
Wannan ya ɗan nuna wasu abubuwa da ake zargi cewar shi yasa su waɗanda ake zargin suke samun abin da ake kira safe landing.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ruwa ta sha.
Eh, ruwa ta sha.
Ko an kama su, ba duka kuɗaɗen Suke dawowa da su ba.
suke dawowa da su. Ƙwarai da gaske, shine
Mutum isa ci kasiran ko iwawo shi kasiran mai yawa.
Kwarai kuwa.
Kuma in ya tashi ya da kalilan.
To ai shi yasa nake cewa a wani shiri nake cewa idan irin wannan damar ce, duk wanda kika yi ta yin damar, in dai ya aje tsoron Allah a gefe, sai an yi rububi da shi da wawasan karɓar irin wannan kuɗaɗen. Sai dai kawai ka ji tsoron cewa kuɗaɗe ne da gobe za ka biya su.
To amma ita hukumar ba ta iya dawo da kuɗaɗen ne ga baki ɗaya jimlatan, tunda ai ba bincike hukuma ce mai bincike ba.
Eh, ƙwarai, ni abin da nake so a yi, a fito da wasu abubuwa na sababbin tsarin dokokin da duk wanda ya wawure kuɗaɗen al'umma, a karɓo kayan al'umma, sannan kuma a ɗauki hukunci a kan shi, saboda laifi aka yi wa ƙasa. Kuma yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa tamkar aikata ta'addanci ne akan economy.
Yanzu kenan wani tsari ake yi da kawai in an kama mutum ana zargin sa ya karɓa, kawai aka karɓo
Dan abin da
bargaining ake yi.
Eh, ba ai dama plea bargaining ake ci.
Ya ake ce da plea bargain din da Hausa?
Eh, kaman wata jinga ce, wata yarjejeniya ce ake.
Wata yarjejeniya ake? To shikenan.
Ta bani in baka.
In ka da kuɗin, to za a dan yi maka afuwa.
Eh, to ai shine shi kuma wani yana can ya saci akuya yana waiting trial wajen sama da shekara bai san fate ɗinsa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mita 93.1, masu sauraro, mu tafi gare ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Tuna layukan mu suka fara halbawa, bari mu je kai tsaye ga masu sauraro. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfi cikin dare ne layin ma'arfa Ismaila dan ƙungiyar kurna na mafita.
Mece ce tambayar ka?
To Allah ya saka muku da alheri. Kuma wannan abubuwa wai da misali suke ta faruwa a Gabas ta Tsakiya ɗin su wannan masu taron misali ba za su iya samun shi Joe Biden din su gaya mai bai yi wa wannan din magana na Benjamin Netanyahu ɗin don a samu sauƙin wannan abin. Kuma shawara da zan ba mutane, wannan abubuwa da suke faruwa ga azumi ya zo, maimakon a ringa tabara mota ko ana yi wani abubuwa a ta'adda, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, shine za mu samu sauƙi. Mutane ga abin da ya kamata su ringa kuma a ringa taimakawa kai da kai, to sai mu samu sauƙi. Ba wai a can mutu ba kuma ki ga mutum ya ana wasu abubuwa ana ɓannatar da kuɗi da abubuwa daban. Shine ya shawarwarin da zan ba da. A tashi lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan.
Eh, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah sa an ji shawarwarinka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, muna jin ka. To.
Shi baya jin mu. Idan aka kira kawai a tafi kai tsaye, mu daga nan muna ji, kuma na tabbata mai sauraro ma yana tare da mu. In an kira a tafi kai tsaye a faɗi suna da kuma tambaya ko kuma gudunmuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ibrahim Abdulkadir Launa Alkote, ƙaramar hukumar
Mece ce tambayar ka?
To ni tambaya ta shine kamar wannan yaƙi da ake yi a tsakanin Isra'ila da kuma Hamas. To wai shin ita Amurka wata riba ce da ita kan wannan yaƙi da ake yi?
Ah, to yana ga wannan kila baya cikin jerin tsofaffin masu sauraron wannan shirin. Manufofin Amurka da bukatun Amurka ai mun faɗa bisa shirin masaki. Ka nemi waɗanda suke rikodin ɗin programs ɗinmu a kunno maka gurin da muka sha wannan magana. Tun da aka fara wannan yaƙi mu taɓa ƙasa a gwiwa, babu wata rana da ta zo ta wuce ba mu faɗi manufofi da maradan Amurka ba. Ina ganin kila ko yau ka fara ji, wataƙila in ka bibiye mu lokuta da yawa za mu zo gabar da za ka sake jin waɗannan.
Shazali Isa ake cewa shi yana ganin ECOWAS ta zo ƙarshe duba da yadda wasu suka fara ficewa daga cikin ƙungiyar.
Shi ra'ayinsa ne ko?
Wato ra'ayinsa ne?
Kwarai ko, shi ya ce yana gani.
To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hajiya Khadija da Baba 'yan Bashi Kamisu Bala Tsama Bika ne.
Mece ce tambayar ka Kamisu?
A to ni tambaya ta shine musamman a harsashin da ake gani su ƙasashen Isra'ila da Falasɗin za a shiga wata mai na falala na ibada, wanda kuma ana fargaba za su gaba da samun maki daga su Isra'ila. To a akwai wata dama da ya kamata ko mataki da wake ganin su ƙasashen Laraba ya kamata su ɗauka wanda ya fi na baya? A fatan mu Allah ka mana mafita gaba ɗaya da fatan za ku tashi ba.
To kafin Baba Bashi ya baka ansa, zan yi kira da Allah an kira a dinga kashe akwatin rediyo ko a nesa da shi.
Ba wai ka wai kin san dabarar su.
Sautin yana dawowa.
Mutum yana magana yana jin kanshi. Ai ba za ka Ba za ka tauna ɗan taura biyu a baki ba, ko da bakin kura ne, in ji Shata.
Sautin yana dawowa. To akwai wannan da yake ce assalamu alaikum. Wai mai shugabannin Najeriya suke nufi da ƙasar nan? Kullum sai ka ji sabuwar matsala. Mansur Tela Gozo.
Ta yi tambayar ta shugabannin ce kai tsaye, su ya kamata su baka.
O baka gamuwa da su a shi?
Eh, ba ma gamuwa da su.
Na ɗauka taron da aka yi jiya na tare shugaban ƙasa kana nan.
Eh, a ina aka yi?
Ice dama gwamna yana da ikon cire mataimakinsa, ji Ibrahim Yaro Ƙofar Mazugal.
To Ibrahim Yaro ɗan unguwar mu na Ƙofar Mazugal, tambayar ka amsar ka ita ne a nan gurin. Ba wai gwamna yake da ikon cire mataimakinsa ba, majalisa ce take da ikon tsigewa. Saboda haka ai ko yanzu ba ji kai an ce gwamnan jihar Edo yana so ya tsige mataimakinsa ba. Majalisar dokokin jihar Edo ce take shirin tsige mataimakin gwamnan jihar.
To kaci, amma za ta iya yin hakan haɗin gwiwa da gwamnatin?
A'a, to ai Eh, wannan wani abu ne wanda yake in dai akwai rashin jituwa da gwamna, in dai har akwai rashin jituwa da gwamna, to gwamnan kanshi zai iya shirya wutar da za a tsige mataimakin nasa ta hanyar amfani da majalisa.
Da gwamnan? Wannan ya ce Babash, don Allah a kira ga masu ruwa da tsaki akan NEPA, don Allah su taimaka.
To gaskiya kiran shi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko dai ya yi la'akari da karatuwar watan Ramadan, ga kuma an shiga zafi. Tintin yanzu ma shigowa ta cikin studio ɗin nan, robar ruwa da kika bani makwarwa kaɗan ne mata zindime mai ga ta hannu na, ruwan ya ƙare, yanzu ma kishin nake ci. Yanzu kin gan aka shiga cikin watan azumi, waɗanda za su ci zahamar watan azumin, kin ga kankanan nan da ake magana.
Ga ta nan fa an fara abin nan.
To yanzu in kika duba za ki ga akwai gurin da sai da aka kwana, ko ni yau unguwar mu mun kwana 5 ba mu ga wuta ba sai yau da safe. Kuma ungoyin ma da ake tunanin suna samun wutar kamar yan lelan ne, su ma sun fada cikin ibtila'i. In dai duk da yanda za a yi ta fuskar mahukunta a san yadda za a yi a karkata wutan nan a riƙa ba mutane ta yadda za a yi azumin nan cikin sukuni. Dan gaskiyar magana matsalar wutan NEPA ba karamar matsala ba ce a halin da muke ciki a yanzu. Ga wata mai girma, wata mai tsarki, lokacin
Ga bazara.
Ga bazara, ga shi yanzu idan yanzu muna ni yanzu ma abin da ya fi damuna, muna gama program ɗin nan Idan nake cira na kai na fara raɗaɗi sai yanda Allah kamar kan fita daga cikin studio ɗin. Amma ba na so in saba da gatan da ba zai ɗore ba, in fita ɗin da ba wani abu. Allah sa ya gyara.
Ta Allahumma amin. Mita 93.1 wannan ice Hamisu Abdullahi Dawakin Tofa kenan ya rubuta DTF.
Dawakin Tofa ne.
Wai kuwa yanzu menene matsayin Majalisar Ɗinkin Duniya a idanun masu nazari, ganin duk abubuwan da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Hamas da na Rasha da Ukraine, duk jan kunnen da suke ba amfani da shi, kuma babu wani mataki a hukumance da ta ɗauka ganin ƙarshen abu?
Ai matsayin Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da wani aikin yi sai mutunta muradan Amurka kawai.
Ta zama kyan wallami?
Kwarai da gaske, shine kura.
Ita assalamu alaikum, wai menene bambancin Vladimir da Trump a diplomasiyar Afirka da duniya? Sako daga Mansur Tela.
A to ai shi diplomasiyar Trump da diplomasiyar a shi Vladimir Putin, kowanne ƙoƙari yake ya faɗaɗa ikon ƙasarsa ta yadda ƙasarsa za ta amfana da sabuwar ƙulla alaƙa da ƙasashen da ake ganin suna da ƙarfin tattalin arzikin ƙasar da za a iya tafiya da su. Dukkan ta inda ka kalli kowane biyan kasuwar buƙata ce ta jaddada aurensu.
Ɗanliti Burada ƙofar Kabuga layin Mangoro ya ce ya mana fatan alkhairi, to muna godiya. Kuma muna ma fatan alkhairi. Sai wannan saƙon da ya ce, Baba dan Allah, wai babu wata ƙasa wadda za ta shigar wa Falasɗin ne ita ma ta samu cikakken goyon baya ta kare kanta? Je Muzammil mai shago unguwa uku.
Ta yi
Yadda Amurka wai ta yi uwa ta yi makarbiya ta tsaya wa Isra'ila, babu wata ƙasa da za ta bugi ƙirji ta yi uwa ta yi makarbiya ta goya wa Falasɗina baya.
To koda ba a yi kai tsaye ba, koda ba a yi in an yi kai tsaye ko a yi shi a fakaice, in aka duba yaƙin da ake tsakanin Falasɗina da Isra'ila, akwai ƙasa yanzu idan aka dubi rawar da Iran take takawa ta ƙarƙashin ƙasa, ba ƙaramin taimakawa take yi ba.
Da Qatar.
Eh, da Qatar. Inda suna da yawa waɗanda za su ɗauki, da kuma 'yan tawayen Houthi da tutse na Yemen, wanda suke kawo waigi a jiragen dakon kayayyaki a nan kogin Bahar Maliya, ba ƙaramin taka rawa suke yi ba.
Na Yemen
Da za a samu ƙarin da yawa a cikin manyan na ƙasashen Larabawa za su ɗauki matakai waɗanda suka fi wannan nauyi, ai da abin ba haka ba.
To mita 93.1 masu sauraro, nan za mu saki labulen shirin mu tattauna na yau Laraba. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Kafin mu sallama, Baba Bash.
Akwai ƙanwata Sadiqa Muntari Ibrahim, wadda mai ɗakin Nasiru Makodaci, tana saurare na a daidai lokacin da muke gabatar da wannan shirya. Akwai babar Mahajiya Amina wadda take unguwar Taranci, wadda ita ma tana sauraron mu. Akwai Hajiya Sadiya mai ɗakin Alhaji Sani Daura da ke Gwammaja, ita ma tana sauraron mu ba ta ƙasa a gura. Akwai Salisu injiniyan hula a nan Gwammaja,
Domin labaran wasanni.
Shi ma yana sauraron mu a daidai lokacin da muke sauraron wannan shiri. Akwai Joseph ɗan Tibi, shi kuma abin da zai baki mamaki.
Joseph.
Eh, ɗan Tibi.
Joseph.
Eh, Eh.
ɗan Tibi. Haka inkiyarsa take.
Eh, amma Tibi ɗin ne kuma. Amma yadda yake sauraron wannan shirin abun akwai ban sha'awa. Muna godiya ƙwarai da gaske da mutanenmu da suke nan bakin 'yan dutse. Kwarai da gaske muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga kina nuna hannu.
Eh, bashi wannan.
Eh, tsakaninku ne?
Eh.
Kwarai da gaske. To da ɗimbin jama'a da suke sauraron mu a cikin wannan shirya, akwai Aminu Bakaniki da ke nan bakin gidan rediyo da mutanensa, akwai su Manda Bakaniki, akwai su Sayyidi, akwai su Abdul, akwai irin su Ibrahim Chamuroro, akwai irin su Malam Hamza mai fenti, akwai irin su Mai Tafari, akwai irin su Yakubu Kode, akwai irin su Baba da yake aiki a nan bankin Jaiz, shi ma na sauraron mu. Akwai Awal Maliri, shi ma na sauraron mu. Akwai irin su Malam Hadeja. Muna godiya gaba ɗaya dai ba za mu iya zano su ba. Zan kare da
Akwai saƙon gaisuwa daga Alhaji Sirajo.
To, Wanne Sirajo?
Sirajo na kaɗai.
To Eh, ƙwarai Sirajo.
Sirajo Kadiri.
Akwai to lalle akwai dattijan ɗan siyasa uba dan bai ajinki, kuma na tabbata yanzu babanmu Salisu Sambaji yana can ya harɗe kafar nan, kin san shi ya ce Eh, zaren rediyon sa.
zai yi kewa.
Ya ce ba wanda ya canja mai daga kan arewa, ya ce kuma kowa ya kai idan ka canja masa sai kun ɓata da shi. Muna godiya. Akwai irin su Ashiru Ali 'yan Musa da irin su Balarabe Ishaq. Akwai yaya ta Hajiya Gajin Baffa Garko, muna godiya ƙwarai da gaske.
Akwai gwaggo ta Gwaggo Umma.
To.
Ita ma shirin nan baya wuce ta.
Ita ma shirin baya wuce ta.
Shirin nan baya wuce ta.
Eh,
Ta aiko da saƙon gaisuwa. Akwai Hajiya Nani, ita ma Gwaggo Nani, ita ma
ta da kakaki Hajiya ta Gulu ba.
Da Hajiya ta Gulu.
Akwai yaya ta Hajiya Baturiya, akwai Hajiya ta Baba, akwai Hajiya Rakiya a mai sandan Ba'ari, su ma suna sauraron ma daidai wannan lokacin. Akwai irin su Hajiya Diji, akwai irin su Binta, akwai irin su Bilkisu Umarin Ado Ashana, akwai su Hadiza Ado Ashana. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla.
Eh, zan kare da masu kujerar dindindin. Kin san su ne a haƙƙin wannan shirin, ai dole sai an yi haka. Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba, Bisala.